Abin da ya faru tsakanin Spain da Brazil ya ɗau hankalin duniya, a bisa ganin an sake haifar sabuwar gasa a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa a filin wasa na Santiago Bernabeu. Abin mamaki da aka gani a tsakanin karawar da aka yi tsakanin Brazil da Spain, a bisa ganin ƙananan yara masu ƙananan shekaru sun ɗauke hankalin magoya baya, wanda hakan ake ganin za a haifa sabuwar gasa kamar da aka yi tsakanin ɗan wasa Cristiano Ronaldo da kuma ɗan wasa Lionel Messi. A tarihin Spain ya zama ɗan wasa na farko da ya fara shiga first 11 a ƙarancin shekaru. Ina magana akan matashin ɗan wasa mai shekara 16, wato ɗan wasa Lamine Yamal. Ya buga minti 90 na wannan wasa, baya taɓa rasa ƙwallo a ƙafansa ko kuma ya ji tsoron yin takara. Ya shiga cikin wannan wasan da kuma nasarar mallaka mafi yawan kaso. Shi kuma ɗan wasa Endrick ba fara da shi ba, duk da ya kasance ya zo daga benci, ya ci wa Brazil ƙwallo ta biyu na wannan wasan, wanda hakan ya ba su damar zura ƙwallo a ƙasarsa Brazil a cikin wasanni biyu da ya buga a sabuwar gidan da zai zo mai suna Santiago Bernabeu. Har yanzu ba a sami kishiyoyi da za su fafata a tsakaninsu ba kamar na ɗan wasa Cristiano Ronaldo da kuma ɗan wasa Lionel Messi. A halin yanzu da ana tunanin ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Erling Haaland za su gaji Cristiano Ronaldo da Messi, amma kuma a halin yanzu sautin ya soya. Gasa da zai fi tsauri a halin yanzu shine gasa tsakanin ɗan wasa Lamine Yamal da kuma ɗan wasa Endrick. A halin yanzu ɗan wasa Endrick ana tunanin zai zo Real Madrid a ƙarshen kaka mai kamawa. Shin kuna ganin ɗan wasa Endrick zai iya fafatawa da ɗan wasa Lamine Yamal, ko kuma ɗan wasa Lamine Yamal zai iya fafatawa da ɗan wasa Kylian Mbappe da Haaland? Wai shin wane ne gwaninka cikin wayannan 'yan wasan? Ka rubuta mana comment section. Kar ka manta kai following, kai liking. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alaman ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai. Wani babban farin ciki da za a samu a halin yanzu shine jigon tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin komawa ƙungiyar bayan da 'yan wasan suka buga wasannin ƙasa da ƙasa. A cewar gidan jarida mai suna Mundo Deportivo, wanda ya bada haske game da halin da ake ciki. A nasu ɓangaren, inda suka fahimci cewa ɗan wasa Robert Lewandowski ya taka rawar gani a ranar Talata yayin da ƙasarsa Poland ta samu tikitin shiga gasar Euro 2024 akan ƙasar Wales, yayin da suka cire wannan ƙasan Wales a bugun penalty da ci 5-4 akan hanyar su samun nasara zuwa tikitin shiga gasar Euro 2024. A halin yanzu da ɗan wasa Robert Lewandowski zai dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta dawo taka leda a ƙarshen wannan mako a wasan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a gasar La Liga a ranar 30 ga wata.